Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗanyar guba kashi na biyu. Sannan anti, zazzaɓin ne? Da kai kawai ta yi mata alamun i ba tare da ta rago ba. Dama mama ce ta aiko ni wurinki. Ta ce da Allah idan akwai ragowar magi ko omo da sauran kayan amfanin gida ki haɗo mata. Kin san dai a yanayin da ake ciki kuma Abba ba bayarwa yake yi ba. Cewar Ashina. Sai a lokacin da Aima ta ɗago kanta a ranta tana jin haushin ɗabi'ar mamansu ta yawan roƙo. Ƙarin haushin ma gidan surukanta bata bari ba. Cikin wannan takaicin ta fuskanci ƙanwarta ta ƙanƙance ido ta ce, "Kin san Allah, yadda kika ga kicin ɗin nan a bushe haka yake kwana biyun nan. Ke ma dai shaida ce Salisu ba shi da aikin fari ballantana na baki. Mu ma inda dabaru ne kawai muke yi mu ci. Ki san yadda zaki fata haƙuri idan kin koma." Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Ashina jiki ya sanye ta gyaɗa kai alamun gamsuwa. A lokacin da sauran 'yan matan suka leƙo suka yi mata sallama tare da ɗaukar ledar jiƙaƙƙun kayan su da alƙawari idan sun dawo ta rana za su kawo mata tufafinta. Sai a lokacin ta tashi da ƙyar ta sanar da mijinta cewa za su tafi. Dawowarsa kenan daga masallaci, a falon ma ta same shi. 1,000 ya ciro daga aljihunsa ya miƙa wa Intisar yana faɗa, "Ga wannan kwai na mota, ku yi haƙuri garin a bushe yake." Intisar ta amsa suka yi masa godiya sannan suka fice daga gidan. Suka nufi titi a lokacin har duhu ya fara sauka. Ga unguwar ta yi tsit, ba kuma wutar lantarki kasancewa idan ana ruwan sama ba a cika bayar da wuta ba. Har titi ta raka su sai da ta tabbatar sun wuce sannan ta juyo zuwa gidanta. A ƙofar falo ta same shi daga waje yana ganin shigowarta ya juyo ciki. Ita ma ta kunna kai cikin falon. Daidai na hasken wutar lantarki ya mamaye ilahirin falon. Kamar zai zauna sai kuma ya ja hannunta yana nufar hanyar ɗaki da faɗar, "Mu je ki bani kaso na Habibti. Jan ranin ya fara yin yawa." Ƙwace hannunta ta tana faɗar, "Gaskiya ni yanzu ni yunwa nake ji. Ka nemo mana wani abin na ci. Ka ga mafi ko lafiya ba ni da ita." Ta ƙara zance tana nufar kujera tare da zauna ta langwabar da kai. Matsowa ya kusa da ita yana faɗar, "Kuɗin da ya rage mini kenan na bawa ‘'yan uwanki. Kawai ki tashi ki ban kaso na ko na samu na siyo mana abinci, ni kaina yunwa nake ji." Ba dan taso ba amma a haka ta miƙe tana tafiya solai solai kamar wacce ta shekara tana ciwon ƙafa. Tana tafiyar tana mita murya ƙasa ƙasa. "Ni na rasa inda kake kai kuɗin idan an baka. A ce mutum kwata-kwata kuɗi baya albarka a hannunsa kamar waɗanda yake cinnawa a shana." Ya ji ta sarai sai dai kuma bai sake tanka ta ba sai zarya da ya shiga yi daga tsakiyar falon zuwa ƙofar ɗakinsa. Yana jiran fitowarta. Ko mintuna 2 kyawawa bata rufa a ɗakin ba sai ga ta fito da jakar gaba ɗaya. Hannu na ɓari ya warce jakar ya ciro kuɗin tare da dabashewa kan kafet. Yana kece rafar da niyyar ƙirgawa har hannunsa na rawa. Duk da zazzaɓin da ke jikinta bai hana mata biye masa su yi abin da suka saba yi ba. "Sannu fa Habibi, wannan shine kura da shan bugu gardi da ƙwace kuɗi." Ta faɗa tare da wawuro kuɗin ta mayar a gabanta tana aika masa harara tare da murguɗa masa baki. "Ni ne gardin?" Ya faɗa yana nuna kansa da yatsa. Bata tanka shi ba sai ma mayar da hankalinta akan kuɗin da ta yi. Ta ƙirgo 50,000 cas ta miƙa masa tana faɗan, "Sai ka sake mini kurwa ko?" Ya karɓe yana washe haƙora kamar gonar auduga sannan ya shiga ƙirga su. Domin ya tabbatar bata yi masa rintan da yake ta mita a kai ba. Ita ko ta kwashe nata tana mayarwa a jaka da faɗan, "Allah mutumin nan na san garta ka da yawa. Dan ma dai ka yi sa ina matuƙar ƙaunar ka ne, da kai ma ka isa ka ji ƙamshin wannan kuɗin?" Ta faɗa tana miƙewa tsaye ta nufi hanyar ɗakinta. Dariya kawai yayi domin ko ba yau suka fara hakan ba. Duk lokacin da za su raba kuɗi sai sun yi, don haka abin bai dame shi ba sam. Hankalinsa akan kuɗin ya ce, "Me za su yi miki Habibti?" Har ta shiga daga ciki ta gyaro masa magana. "Gasasshiyar kaza suya spoon da Hollandia mai sanyi kuma babban kwali fa." Ya ɗan murmushi cike da zola ya ɗan ɗaga murya yadda za ta ji ya ce, "Ki kawo kuɗin ki to Hajiya." "Tab, Alhaji son banza kai zaka siyo mini. Haƙƙin ciyarwa a kanka ya rataya ai." Murmushi mai sauti ya kana ya miƙe ya fice. Na'ima da ke kwance kan gado ta ja bargo tare da lulluɓe gaba ɗayan jikinta. A lokacin da ta jiyo tashin babur ɗinsa da ƙara buɗe babban ƙyauren gidan da ya fita. Tun bayan ficewar shi jikin nata ya ƙara tsananta ga cikin da take ji a kwakware. Rabanta da abinci tun 12 rana. Da ƙyar ta janyo lokar gefen gadonta ta ɓulla farasitamol guda biyu. Ta miƙe zaune tare da janyo robar ruwan da ke kan bedside drawer ɗin. Ta sha sannan ta kuma kwanciya. Daga nan bata sake sanin waidan da ake toyawa ba a duniya. Sai a lokacin da ta ji ana bubbuga gadon da take kai a kwance. Ta yi firgi ta farka tana rarraba idanuwan da suke gani dishi-dishi. Hasken da ya samu kafar shigowa ɗakin ta ƙofar da ke a buɗe ne ya jagoranci ganinta. Har ta iya hango mutum tsaye a kanta riƙe da yalwar leda a hannunsa. "Ki tashi ki ci abinci."
Ya ce da ita yana ajiye mata leda akan bedside drawer, sannan ya fice zuwa waje. Sai a lokacin ta tuna cewar ya je neman musu abin taɓawa ne. Ta lalubo wayarta da ke ƙarƙashin filan da ta yi matashi da shi tare da kunna ta. Ta sauke dubanta kan manyan lambobin da ke damɓare kan fuskar wayan da suke nuna lokaci. Ƙarfe 10 da mintuna 50 ta gani. Hakan ya sa ta ɗago fuskar ta cikin maɗaukakin mamaki, ta sauke ganinta akan fuskar shi. Yayin da yake shigowa riƙe da plate da glass cup a hannunsa. "Wai kana nufin sai yanzu ka dawo?" Ta watsa masa tambayi tana ƙoƙarin sauko da ƙafafuwanta ƙasa tana hamma. Har sannan tana jin nauyin baccin da ke kanta yana danne ta. Kayan kawai ya ajiye mata, bai ce komai ba, sai ita ce ta sake cewa, "Ina ka tsaya ne haka?" Nan ma kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, "Manta da wannan. Tashi ki wanko baki ki zo ki ci abincin nan, kar yunwa ta illata min ki." Bata ce masa ci kanka ba, sai dai ta bi shi da kallo mai ma'anoni, wanda hakan ya haska masa kamar tana zargin sa akan jimawar da ya yi. Wanko bakin nata ta yi, ta dawo ta zauna gefen gadon tana buɗe murfin kwalin Hollandia ta tsiyaya a kofin ta hausha. Sai a lokacin ya ce da ita, "Habibti, ya jikin?" Bata kalle shi ba, ta amsa da sauƙi. Farkawa nan da na ji zazzaɓin yayi ƙasa. Tana gama shanye na cikin kofin, ta ajiye kofin tare da sake jan bargo za ta rufa. Ya kalle ta yana faɗar, "Ita kazar fa za ta iya saka ni amai, zan ci da safe." Tana gama faɗa ta ƙarasa rufe fuskarta tare da limshe ido ta koma baccin. Baya son takura mata, da haka ya ɗauki kazar ya saka mata a ƙaramar freezer su da ke ajiye cikin barandar falon. Ya koma ciki yana kulle ƙofar falon daga ciki. Bayan ya ja mata ƙofar ɗakin ta, ya nufi nasa yana zuba murmushi. Wanda kallo ɗaya za ka yi masa ka san wani abu ne ya faranto masa rai a waje. "Allah ya kai damo ga harawa." Ya faɗa a ransa lokacin da ya zauna kan gado ya kunna wayarsa yana neman wani layi. Ba ita ta farka ba sai wajejen ƙarfe 8:30 na dare. A maimakon ta buɗe ido da addu'a akan leɓenta, sai kawai ta buga wata uwar hamma tana miƙa. Har sai da kowace jijiya ta jikinta ta motsa. Can bayan wasu daƙiƙu idonta ya washe sosai. Ta sauka daga kan gadon ta shiga ban ɗaki ta wanko fuskarta ta fito. Ba zancen sallar asubahi a gabanta, ba kuma wani uzuri ne ya hana ta ba. Kawai sabo da yi ne mai gawa da gatsi ne. Da haka sai ta fice zuwa nashi ɗakin. Ta yi mamakin ganin har lokacin bai farka ba, sai da hakan bai wanda dame ta ba, ta je waje tare da buɗe firiza. Kamar yadda ta yi tunani, a ciki ya ajiye mata kazar da ragowar lemanta. Sai kawai ta ɗauko su ta shiga madafa ta kunna gas, ta ɗumama kazar ta juya a faranti ta dawo falon. Alhamdulillah, ko da ta tashi ba sauran zazzaɓi ko ciwon kai a tare da ita. Hakan ya bata damar ta ci ta yi kat kafin daga bisani ta je ta ɗaura masa ruwan ti ta soya masa wainar ƙwai. Ta juya a faranti mai kyau ta rufe da wani. Kicin ɗin ta fara gyarawa sai da komai ya koma mahallinsa, sannan ta wuce uwar ɗakinta tana karkaɗe shimfiɗa. A lokacin da ta ji ƙarar buɗe ƙofarsa inda ya fito yana mutsutsuka idanu. Ɗakin nata ya ƙarasa yana kallon hasken da ke shigowa ta winduna da ta yaye labulensu domin ta ga hasken sosai. Ya fara magana a cikin nauyin murya. "Wai har rana ta fito?" Ci gaba da cusa plus a cikin rigar shi ta yi ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Da rana za ta jira haka tashi ne kafin ka fito?" Bai ce da ita kanzil ba, ya juya zuwa inda ya fito, ya ɗaura alwala ya gabatar da sallar asubahin. Sai dai sake fitowa ya zauna akan kujera mai cin zaman mutum ɗaya. Lokacin da ita ma kuma ta fito cikin adon riga da wando panjamas. Sai kamshi take, ta shiga kicin ta fito masa da abinci. Ta jera masa kan ƙaramin tabul ɗin da ta sanya a gaban kujerar da yake kai. Sai da ya ƙare mata kallo tsaf kafin ya buɗe ledar biredin, a ransa yana faɗan, "Lallai ma matan nan yancin ya kazar dai da ban ci a waje ba fa." A zahiri ko sai ce, "Ki shirya da wuri na kai ki gidan ƙunshin nan. Kin san yau ne fa kamun da Ma'aruf ya gayyace ki. So nake ki yi kyau sosai da ba zai ji ciwon baki kuɗi masu ciwo ba." Ta jefe shi da murmushi tana gyara zamanta akan kujerar da ke fuskantarsa sannan ta ce, "Na so na sha'afa ma, amma komai za mu iya fita tun ƙarfe 10 domin daga nan ma ina so zan je salon. Ga zuwa wurin kwalliya ma, yau fa mai wuni ce fitar." Zuƙar shayin sai ya haɗiye biredin da ke bakinsa kafin ya ce, "Ba damuwa, Allah zai ba mu sa'a." Ta amsa masa da amin sannan ta tashi ta ci gaba da sabgogin gabanta. Da misalin ƙarfe 5 na yammacin ranar ta Alhamis, Nu'aima ta yi wa ɗakin taron zobe. A yangance ta ƙarasa cikin hall ɗin lokacin an kashe sautin kiɗa ana ƙoƙarin sauyawa da wani. Ƙara haɗuwar tsinin takalmin ƙafarta da shimfiɗaɗɗen tayil ɗin da ya mamaye ilahirin hall ɗin ne ya janyo ƙanƙanin mafi yawancin mazauna hall ɗin, musamman maza. Wasu daga cikinsu suka kafe ta da ido ko ƙyaftawa ba sa yi. A lokacin ne Ma'aruf ya miƙe yana ƙare mata kallo daga nesa. Matashiyar budurwa ce da a shekaru ba za ta haura shekaru 18 ba. Sanye take cikin doguwar rigar yadi light pink mai sassauƙan zane da ya sha adon ƙayataccen ɗinki mai hannun net. Rigar ta ɗame jikinta sosai wanda haka ne ya bayyana da asirin fasalin jikin nata.
Doguwa ce a zuban halitta, siririya a yanayi na ƙirar jiki. Tana da faɗi daga ƙasa, cikinta a shafe kamar filasta, sannan kuma ya yi tudu. A taƙaice dai tana da irin ƙirar nan ta kwalbar Fanta. Bambancinsu da kwalbar kawai shine ita bayanta ba a lotse yake ba. Da murmushi a fuskarsa ya ɗaga duban shi ya sauke idanuwansa akan faffaɗar kewayayyar fuskarta mai ɗauke da manyan idanuwa da ɗan madaidaicin hanci. Da bai tsayi can ba kuma bai gajarce ba, sai ɗan baki mai ɗauke da labba masu kauri da duhu sosai. Fuskar nan ta sha make up, dalilin da ya sanya shi tsayawa muhawarar da zuciyarsa kenan. Yana ƙoƙarin tantance ita ce ko wata. Kafin ya yi wani kyakkyawan motsi tuni ta ƙaraso gaban shi tana faɗa, "Maikin, wannan kallon fa, ai sai ka sa na tuntsire." Murmushi ya sakan mata da faɗin, "Sannu da zuwa kin, mu je mu zauna ko?" A daidai lokacin ne kuma masu kula da kayan sauti suka sako wata waƙar soyayya ta Ingilishi mai armashin gaske. Da haka sai waƙar ta saukar musu da yanayi na masoya a fuskokinsu. Ba ɓata lokaci suka sakalo hannun juna suka ci gaba da takowa zuwa mazaunin shi da ke gefen dama na ɓangaren 'yan ango. Idanu ne suka yi yawa a kansu, wasu na yi musu kallon burgewa, wasu kuma suna yi musu kallon mamaki. Zahiri ba suna mamaki ba ne akan shigar da ke jikinta, saboda ita ce kalar suturar da ke sanye a jikin kowace macen da ke hall ɗin. Kasancewa shi ne ankon kamu na mata. Kawai dai suna mamaki ne akan yadda matasan suka saje da yanayi na masoya. Musamman ga waɗanda suka san Ma'aruf da matarsa, su kuma tantance wannan ba ita ba ce. Suna ƙarasawa wurin ƙayataccen teburin na musamman da aka tanadar domin manyan abokanan ango, ya ja mata kujera a kusa da ita. Mariya budurwar abokinsa ta zauna a kai, shi kuma ya zagaya ɓangaren ta na dama, ya ja kujerarsa ya zauna. Da yake tabul ɗin rounded ne sai aka zagaye masa chairs. Babba ne sosai wurin zaman mutum shida. Waiters da suke zagaye a hall ɗin riƙe da teburin abinci na zamani suna turawa da suka tokare tayar teburin nasu a gaban teburin na su Ma'aruf. Sannan suka cika musu teburin da kayan maƙulashe da abinci iri-iri. A kan idanuwanta sauran 'yan matan da ke zaune a kan teburin suka fara cin nasa ba jira. Sai da ita rawanin tsaye da ta ɗora wa kanta ya hana ta ci duk da yawunta sai tsinkewa suke. Musamman da ta sauke dubanta akan kyakkyawan farantin ƙashin da aka cika shi dam da snack dangin su meat pie, donut, samosa, cake, pizza, wasu ma har bata san sunayensu ba. "Ki ci wani abu mana kin." Tana wani shan ƙamshi da ɗage kai ta ce, "Ai zan ci ne." Daidai lokacin muryar MC ta karaɗe ɗakin taron yana faɗan, "Yanzu kuma lokaci ne na babban aminin ango, wato Ma'aruf Salisu. Idan Ma'aruf yana kusa, muna son ganin shi tare da iyalinsa ko budurwarsa akan wannan dandamali." Jin wanda ya sa Ma'aruf ya dubi Nu'aima da ke zaune a kusa da shi ya ce, "Kyun, mu je ko?" Babu su kuwa ta miƙe suka jera suna taka zuwa saman dandamalin. MC da yake bakinsa ba mutuwa yake yi ba sai ya hau zazzabo zance. "Wow, abin burgewa! Wannan zazzafan aminin ango ya yi katari da zazzafan budurwa. A yanzu kuma lokaci ne da za mu sanya musu kiɗa domin su zazzagar da zallar farin cikinsu a wannan rana, kuma su yi wa amarya da ango kara." Yana rufe bakinsa ya yi wa DJ umarnin da saka waƙar ƙauna mai armashi. A hankali suka fara takawa, dama ga ta gwanin iya rawa sai ta tsirgi jiki sosai, suka sha ruwa ita da shi. Ango Sagir da amaryarsa da sauran masu son su burge Ma'aruf ɗin suka fito suna yi musu ɓarin naira. Shi ma Ma'aruf yana yi wa ango liƙin yan 500-500. Sadiq ɗan gidan Gwangwan Salis ya miƙe yana ƙara kafe ta da ido, domin tun a lokacin da suka zo wucewa ta gaban shi yake ƙare mata kallon. Yana son tuna inda ya san fuskar. Kai, kamar matar Salis ce fa. Zuciyarsa ta tsegunta masa. Ya so ya da hakan sai ya samu kansa da tuhumar kansa. Me zai kawo matar Salis a nan kuma tare da wani saurayi? Ya jefa kansa tambayar, amma fa kamar tasu har ta ɓaci idan har ba ita bace. Ya sake rayawa a ransa. Ko da yake Allah ya taimake ta an yi mata irin kwalliyar nan mai canza mutum kamanni, amma duk da haka ya so ya tantance ta. Da dai ya ga zai shiga ruɗani sai ya yanke a zuciyarsa. Zai samu wanda zai tambaya domin ya tantance. Dalilin kenan da ya sanya shi komawa ya zauna. Har suka gama rawar su suka koma mazauninsu. Sai bayan sallar isha'i a daidaita ta sauke Na'ima akan layinsu. Ta gangaro zuwa gidanta da ƙafa. A kulle ta tarar da gidan. Da mamaki take kallon kwaɗon da ke sarƙafa a ƙofar. Tare da buɗe jakar hannunta ta ciro mabuɗi. A ranta tana mamakin yaushe Salisu ya kafar shanshani. Ita dai a iya saninta da shi a masallacin layin sai yake sallar isha'i. Ranar da baya jin bin jam'i ma a gida yake yi. Kuma daga ya shigo shi kenan baya sake fita inda ba wani uzuri ne ya kama shi ba. Ko kuma idan za shi gidan babarsa wanda kuma kafin ya tafi ko a waya ne sai ya sanar mata. Amma tsakanin jiya da yau ta fara lura da yanayin canji a tare da shi. Bari na ga yau ko sai ƙarfe nawa zai dawo. Ta faɗa a ranta tana shigewa gidan tare da sanya sakata a ciki.
Kai tsaye uwar ɗakin da ta shiga ta cire takurarriyar rigar da ke jikinta ta canza zuwa riga da wando na bacci. Sannan ta lafce fuskarta da basilin, kan ta shiga ban ɗaki ta wanko fuskarta da sabulu. Har sai da ta tabbatar kwalliyar ta fice ta dawo falo. Ta bace tana kallon tashar Bollywood a ƙaramin plasma da ke manne a bangon ɗakin. A ƙoshi take domin ta riga ta cika cikinta da kayan sharholiyar wurin kamun masu daɗin gaske. Da haka ranta fari ƙal kamar farar takarda ta ci gaba da kallonta a nishaɗance. Ba wani zancen sallah a gabanta domin ta riga ta yanke yanzu. Za ta huta ne in yi so idan za ta kwanta bacci, za ta haɗa duka sallolin wunin ta yi su. Turƙa shi. Kira ne ya shigo wayar ta duba. Ɗaya daga cikin manemanta ne da haka ta ɗaga wayar bayan sun gaisa yake tambayar ta. Ina aka kwana da zancensa na turo magabatansa? Wuƙi-wuƙi ta da ido kamar wacce ta yi gulma. Aka kama ta a ranta ta ce, abin ya zo, in ji mai tsoron wanka. A zahiri kuwa wani zancen daɗin bakin ta shiryo ta fesa shi da shi. Kar ka wani damu, ai dai ka san ina son ka. Matsalar ɗaya ce abban ba zai taɓa yadda yi min aure ba, har sai na ƙare karatuna. Gashi ko a level 1 nake, ban sani ba ko za ka jira zuwa lokacin? A can ɓangaren da muryar damuwa wanda ke kan layin ya ce, tsakani da Allah nake son ki, don haka zan jira komai tsawon zamani in dai za a bani ke. Dariya ta yi masa a ranta tana cewa, ɗan wahala, ai na riga na auru sai dai kuma idan baban Salis. Can ta tuna tana kan waya ne da haka ta datse zaren zancen zuciyarta. Ta samu ta lallaɓa shi da kalamai masu daɗi. Ya kashe wayarsa ita kuma ta ci gaba da kallon fim ɗin Dumtiri da suke haskawa a lokacin. Domin ba ta gajiya da kallon shi ko da sau 100 za a haska, in dai da sarari to sai ta kalla. Shiru shiru ba Salis ba labarin shi har wajejen ƙarfe 10 saura. Ta so ta kira shi ta ji ko lafiya, sai kuma ta ce a ranta, bari na ga iya gudun ruwansa. Dalilin kenan da yasa ta fasa kiran shi ta ci gaba da gadin gidan da ƙirgiyar lokaci. Sai ƙarfe 11 cif cif ta ji ya ƙwanƙwasa ƙyauren ƙofar. A lokacin ta fara gyangyaɗi da ke akwai gajiya sosai a tare da ita. Da haka sai ta yi kamar bata ji ba saboda ba ta son tashi. Sai da ya buga sau uku kafin ta miƙe tana murza ido da lumshe su. Ta je ta buɗe masa, sannu da dawowa. Shi ne kawai abin da ta ce da shi cikin hamma. Ta juya ta koma inda ta fito. Can kamar bayan daƙiƙu 2 muryarsa ta wanzu a falon yana sallama. Ta amsa masa bayan ya ajiye baƙar leda biba da ya shigo da ita. Ya nemi wuri ya zauna kan kujera yana sauke gajiyarsa a kai. Tun yaushe kika dawo ne? Ya jefa mata tambayar. Na fi awa 2 a gidan nan, ina ka je ne haka? Sosa ƙeyar kansa ya kafin ya ce, daga wurin wani abokina nake. Kin haɗu da wata fuskar sani a wurin kamun ne? Ya ƙara shi zancen da tambaya. Fargaba ce ta ziyarce ta har ta buɗe baki za ta yi magana hamma ta ci ƙarfinta. Da haka ta jira sai da ta kammala yin ta sannan ta bashi amsa da cewa, gaskiya ban lura da kowa ba a wajen, me ya faru ne? Tana jefa masa tambayar ta miƙe ba tare da ta jira cewarsa ba. Ta nufi waje domin ta wanko fuskarta, saboda ta gama lura cewa idan ba hakan ta yi ba, bacin ba zai saki idonta ba. Har ta iya sauraron zantukansa da take tunanin suna da matuƙar muhimmanci. Shi ma bai yi yunƙurin dakatar da ita ba sai raka ta da ido ya yi. Bayan wasu daƙiƙu ta sake shigowa ta zauna kusa da shi tana goge ruwan fuskarta da ƙyallen da ke kusa da ita ta ce, ina jin ka Habibi, me ya faru? Murmushi ya kafin ya ce, yanzu ne daga gidan gwaggon Asabe nake. Ta can na biya bayan na fito wurin abokina, shi ne na haɗu da Sadiq ya tare ni da zancen ya ganki a wurin kamu da wani kuna rawa. Zazzaro ido waje ta yi tare da dafi ƙirji ta ce, na shiga uku, Habibi me kace masa? Ya kalle ta da wutsiyar ido. Ni ma na tsorata a lokacin, sai da kuma na dake zuciyata na ce da shi ba ke bace. Yau duk kina gida baki fita ba, amma dan Allah ki rage zaƙewa idan kin fita saboda tsaro. Ƙaƙƙarfa ajiyar zuciya ta sauke tana ƙara matsowa kusa da shi ta ce, na gode Habibi, ka rufa min asiri, insha Allah zan dinga kulawa. Ya yi busasshen murmushi yana faɗan, na dai rufa mana asiri, ke idan murfin wannan sirrin ya balle ya hadda ni ina ruwa, kuma fa haka ne. Ta faɗa tana yar dariya ta bashi hannu suka tafa. Shi ma dariya yake yi kaɗan kaɗan. Bayan sun natsa da dariya ya ce, ya to, yau ma me aka samu ne? Me ko? Ka san biki ne ai, amma da ya biya kuɗin wannan fitar kafin ma a yi ta. Sai da akwai wani albishir. Ya juya tare da mayar da hankalinsa kacokan a kanta. Dan bai yi magana ba ta fahimci yana yin jin albishir ɗin da ta kunso. Ta yi masa tsaraba da shi. Da aka yi lautaccen fuskanta da murmushi ta ce, Ya yi mini tayin aikin jarida a wani gidan rediyo. Ya ce zai samo mini, amma sai na kawo shaidar kammala diploma a ɓangaren. Sanin kanka ne kuma ko shaidar kammala sakandare ba ni da shi. To fa, ana wata ga wata. Wannan shine ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ya faɗa a ransa, a zahiri kuma ya ce, to ke me kika ce masa? Ce masa ne jarabawa ta ta kammala sakandare ba ta yi kyau ba. Shi ne nake ƙoƙarin gyarawa a wannan shekarar. Kuma ya gamsu da hakan har da alƙawarin bani tallafin kuɗin gyara.
Duk da cewa bai sanya iyayena za su kalli abin ba a faɗarsa. Ta ƙarashe tana yar dariya. Salisu yana taya ta kafin daga bisani ya ce, "Na san me zan yi. Zan biya kuɗi a zana jarabawa da sunanki immediately idan za a fara WAEC ta bana. Akwai yayan abokina Vice PC ne a Federal Government College, sai a miki a can." Sosai ta yi murnar jin wannan albishir nasa, tsabar farin ciki. Sai da ta rungume shi suna ta murnar ƙara samun dama a gaba. Ita da shi sun manta cewa idan an dafa a ɓoye, ba fa za a ci a ɓoye ba. Janye jikinsa ya daga nata ya ce da ita, "Ɗauki wannan ledar ki je ki jera kayan a freezer. Me ya ciki?" Ta jefa masa tambaya tana yunƙurawa domin ta tashi. Saboda har a lokacin bacin da ke sumamanta bai daina kawo mata farmaki ba. Lemuka ne iri-iri tun daga kan na roba zuwa na kwali da kuma 'ya'yan itace. Na san ke biki fiye cin abinci mai nauyi ba. Shine hanya ta dawowa na ga masu baro na tsaya na siyo mana. Bata ce komai ba ta kwashe kayan ta fita. Bayan ta cika umarninsa ta nufi ɗakinsa domin kwanciya. Bayan kamar wata 3, Salisu ya zo mata da takardun shaidar kammala sakandare masu kyau da suke ɗauke da sunanta ya miƙa mata. Ta yi farin ciki sosai kamar ta taka rawa. Yan shi kenan za ta zama 'yar boko? Za ta ƙara gogewa? Idan abin ya yi kyau ma za ta iya tauranci sosai? A ganin ta wannan dama ce da za ta ƙara samun shiga wurin mazaje masu yatsu da yawa da suke son yin mu'amala da wayayyun mata. Rashin bokon ya taka muhimmiyar rawa wurin tawaye wayewarta da hana mata samun wasu damarmakin da tana ji tana gani suke yi mata subucewar da ƙwallon mangwaro kan yi a hannun kuturu saboda hakan. Ranar sai da ta yi wa Salisu girki na musamman a cikin aljihunta. Ya ga tarairaya sosai a ranar. Ya san kuma ba don komai ba ne ba sai don farin cikin abin da ya samo mata. Duk da cewa ko a baya tana kyautata masa iya iyawarta, saboda tana son shi sosai. Zaman lafiya suke shimfiɗawa sosai a gidan auren nasu. Duk da daga shi har ita ba wanda yake zama a gida. Har gara shi ma ya fi ta kasancewa a gida, tunda ba shi da wata ƙwararriyar sana'a ko aikin yi. Idan aka ga ya fice daga gidan, to wani uzuri ne na kansa ko kuma ya je 'yan buga-bugansa a gari. Amma ita matar tasa kullum tana hanya kamar shanshani. Makwabta duk sun gama saka mata ido har ana buga misali da ita. A wannan ranar dai ba a kwana ba sai da ta kira Ma'aruf ta shaida masa takardunta sun kammala. Shi ne wanda ya tsayi wadda ya jajirce har ya samu mata gurbin karatu a Playpoly da ke cikin garin Jos ɗin. Haka shi ne wanda ya biya kuɗin registration nata. Duk wani hidimar da yake mata ko su ɗaya bai buƙaci sanin adireshin gidan nasu ba ko kuma haɗa alaƙa da wani nata. Hasali ma duk za su haɗu shi ne yake bata wuri da lokaci sai dai ta same shi a can. Ita kanta bata damu da hakan ba. Da yake ita ma ba wai don Allah take son shi ba, kawai tana bin shi ne domin kuɗin da ke hannunsa, kuma yake jiƙa ta da su kusan koyaushe. Shi Ma'aruf irin mazan nan ne da za su iya kashe ko nawa ne akan mace matuƙar za su samu kulawar da suke so daga gare ta. Ko da a ce kuwa ba sa yin wata ƙazantacciyar mu'amala, muddin za ta dinga washe musu haƙora, tana yi masa hira da kalamai masu daɗi, to babu abin da ba zai iya yi a kanta ba. A wannan gaɓar ta ga ya kamata a ce sun shirya wa fuskantar karatun da daƙile duk wata hanya da za ta iya janyo musu matsala ko ta zama silar tonuwar asirinsu. Da haka ta samu Salisu da zancen. Lokacin da ta zo masa da zancen, da yamma ne yana zaune a tsakar gida kan dandamalin barandar su da ya kasance na siminti yana faman danna waya. Lissafi yake na wasu kuɗi masu nauyi da yake tsammanin saukarsa a aljihunsa. Abin da yake ba komai ba ne face lissafin duna, ba na da yana ta lissafin gaibu ne. Tunda yana sane da cewa bai zuba hannun jari a ko'ina ba, ballantana ya ce ƙirgen riba yake yi. Bai san da wanzuwarta a wurin ba har sai da ta dafa kafaɗarsa tana faɗan, "Wani lissafin me kake yi ne haka?" Sai a lokacin ya ɗago ya kalle ta. "Ke dai bari kawai, wasu kuɗi ne da muke da zuwansu ni da Amiru. Kun fara kasuwanci ne?" Ta faɗa tana zama dab da shi. Kashe waya ya tura a aljihunsa kafin ya ce, "A'a, sai dai 'yan dabarun da aka saba. Kin san mu ba ma cin biri sai dai mu ci dila." To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan shiri na uku domin jin ci gaban labarin. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa, Assalamu alaikum.